Zuciye ya hau jibgarta ba ji ba gani. Inna ma zubewa ta yi a ƙofar ɗakin tana hawaye cikin mummunan tashin hankali da sanyin jiki. Jiki na rawa su Usman suka kwantar da Baffa kan tabarma suka yi masa fifita. A hankali ya fara rage jijjigar numfashinsa, ya ɗan fara rage zaburar da ya yi. Ya lumshe idanunsa ya yi shiru yana karanto sunayen Allah a zuciyarsa, domin ya samu nutsuwarsa ta daidaita ya fuskanci Annano, don har yanzu shi bai yarda da wannan shegen ɗan mai kukan kwaɗi ita ta haife shi ba. Usman ne ya miƙe ya shiga ɗakin ya ƙwace Annano daga dukan da Aliyu yake mata. Cikin tsananin ɓacin rai ya ce, "Wai kai Aliyu, me yasa baka auna komai ka yi shi cikin mizanin hankalin cikakken ɗan adam ne? Kana tunanin dukan da kake mata zai sa ta faɗi gaskiya ne ko kuwa?" Ya ja ɗan ƙaramin tsaki tare da riƙo hannun Annano ya miƙar da ita, amma sam ko tashi ba ta iya yi. Miƙa hannu yayi zai karɓi yaron, da sauri ta ɗago kumburarriyar fuskarta ta kalle shi. Sai ta ga fuskarsa a haɗe ba alamun wasa. Sai ta miƙa mishi, jikinta na rawa, gabanta na tsananta faɗuwa. Kwantar da yaron yayi, ya riƙo hannunta ta fito, tana tafiya da ƙyar ya kalli Jafar da duk yayi zuru-zuru. Ya ce ya ɗebo mata ruwa a bokiti ta wanka. Ta gefen Inna ta wuce, tana kallon yadda Inna ke ta faman goge hawaye, ta mai da kallonta gurin da Baffa yake. Yanayin da ta gan shi ne a ciki ya sa hankalinta ya ƙara tashi. Ta juya ɗaki, duk suka bi ta da kallo. Jaririn ta ɗauko, jikinta a tsananin sanyaye, ta nufi gurin da Baffa yake. Yusuf ya yi saurin daka mata tsawa, rai a ɓace. Kin tsayawa ta yi sai da ta kai gaban Baffa, ta riƙusa hawa yana bin fuskarta. Murya na rawa ta ce, "Baffa, dan Allah kar ka bari zargi ya sa ka cutar da kanka. Wallahi, wallahi, wallahi ban taɓa aikata zina ba, ban taɓa raɓar ko wani mai aikatawa ba. Wannan jaririn nawa ne kamar yadda wadda ta haife shi ta bani shi, kuma na faɗa muku tun farko. Amma wallahi Baffa, ba ni na haife shi ba." Wani mungun kallo Aliyu da Yusuf har ma da Inna ke binta da shi, saboda jin abin da take faɗa, wai an bata kyautar jariri. Baffa kuwa jajayen idanuwansa ya buɗe a hankali ya kafe ta da su, cikin rawar murya kamar zai yi kuka ya ce, "Annano, abu ɗaya nake so na sani akan jaririn nan, wanda shi kaɗai ne damuwata. Kuma daga kin faɗa min gaskiya, zuciyata za ta iya ɗaukar ko ma me sauran bayanin. Annano, jaririn nan na waye?" Sababbin hawaye ne suka gangaro mata, ta share, murya a dake ta ce, "Taimakon uwarsa ne lokacin da take naƙudarsa, kuma tana haihuwarsa ta rasu." Tsit suka yi, Jafar kuwa hamdala ya saki a bayyane. Aliyu da Yusuf kuwa binsa suka yi da mugun kallo cikin takaici, don su ba su yarda da abin da ta faɗa ba. Baffa kuwa tsare ta da idanu tsawon lokaci kafin ya ce, "Annano, gaskiya kika faɗa min?" Kai ta ɗaga a hankali ta ce, "Eh," hawaye na sake gangaro mata. Yusuf da Usman ya kalla ya ce, su je inda ta faɗi, su bi hanya a dubo gawar a zo da ita. Kanta ya mai da kallonsa, nan take ji zuciyarsa ta yarda da ita 100%. Ya riƙo hannunta cikin nutsuwa ya ce, "Annano, na yarda da ke ta kowane ɓangare. Kuma na tabbatar ba za ki aikata ko da makamancin haka ba, don haka ki yi ƙoƙarin ganin ko nan gaba ba ki rusa yadda ta ba." Kai ta ɗaga a hankali, gabanta na faɗuwa, wani irin hukunci Baffa zai yanke akan yaro. Inna ya kalla, ko da bata faɗa ba, fuskarta na nuna tashin hankalinta ya ɗan ragu sosai. Sai dai ita ma kamar su Yusuf hankalinta bai kwanta sosai da zancen Annano ba. Cikin nutsuwa ya ce, "Ki tashi ki ɗora ruwa a Annano ta yi wanka." Baran ta so ba ta miƙe ta nufi madafarsu ta fara haɗa itace. Annano kuwa har ruwa ya zafi tana durƙushe a gurin, sai da Jafar ya cika mata bokiti ya sirka mata ya kai mata ƙofar bayin, tukuna ta miƙe jiki a sanye ta shiga ɗaki ta tuɓe. Sumsum ta fito ta shige cikin bayin. Duk da tana cikin tashin hankali da damuwar makomar jaririn, sosai ta ji daɗin wankan, don nan take ta ji ta ɗan warware jikinta. Tana gama wankan kafin ta kai ga fitowa yaron ya tashi, nan take ya karaɗe gidan da kuka. Cikin sauri ta janyo zaninta ta ɗaura ta fito. Turistai jikinta na saki saboda ganin ba wanda ya motsa a cikinsu, kamar ba su san da a cikin gidan ake kukan ba. Sanyi kalau jikinta ya yi, saboda ta san ko barinsa ba a gidan, to tabbas babu mai ƙaunarsa. Ɗaki ta shige bayan ta ajiye bokitin hannunta, ta zauna kusa da yaron, nan take ita ma ta fara nata hawayen, don kuwa ta san daga ita har shi suna tsaka mai wuya. Sai ta ji kukan har ya fara sanya shi laushi. Ta kai hannu a hankali ta ɗauke shi tare da ƙura masa idanu, don sai a lokacin ta fara kallon fuskarsa. Fari ne sosai kuma da gani ba lallai ne ya baƙi ba, duk da dai ba za ta iya cewa ga fuskar mahaifiyarsa ba, saboda kuma ya faru ne cikin duhu. Numfashi ta sauke a hankali cikin zuciyarta ta ce, "Allah ya sa sa masu gano gawarta a suturta ta ko don saboda jaririn nan." Sallama aka fara kwaɗowa a ƙofar gidan. Baffa ya kalli ƙofar da sauri, zuciyarsa na ɗan tsinkewa. Ya miƙe da ƙyar tare da tattaro ‘'yan nutsuwarsa ya nufi ƙofar gidan. Aliyu na bin bayansa.
Murmushin ƙarfin hali ya saki a lokacin da ya ga Malam Garba maƙwabcinsa. Ya ce, "A'a, Malam Garba, kai ne da safen nan?" Cikin ‘yar damuwa ya ce, "Ni ne Malam Salisu, an waye gari lafiya?" "Lafiya ƙalau Malam Garba, ya iyalin?" "Alhamdulillah, na ce ko an ji wata bayani akan Annanu kuwa?" Washe baki babba cikin ƙarfin hali ya ce, "Eh wallahi, kaga shaf na manta na sanar maka, tun a daren jiyan ta dawo, wai ashe ita da kafa ta ƙaraso daga can rigar Nuhu, shi yasa ta iso da dare sosai." "Masha Allah, abu yayi kyau, dama dai na ce bari na zo na ji halin da ake ciki ne kan batan nata, Allah ya tsare gaba." "Amin amin Malam Garba, na gode." Bayan tafiyarsa ne Baffa ya jima a tsaye yana ɗan tunani kafin suka juya suka koma cikin gidan. Kai tsaye Inna ya kalla ya ce, "Ki kimtsa yaran nan, ki goye shi. Duk tsanani kar ki bari a gane akwai shi a cikin gidan nan." To ta ce ba dan ranta ya so ba, sai dan ba ta ƙetare umarninsa. Ta miƙe ta sake ɗora wasu ruwan. Cikin ƙanƙanin lokaci Inna ta masa wanka, ta gasa shi sosai, ta ɗebi sabuwar madarar shanu ta basa. Ya sha sosai, nan take ya bacci mai daɗi ya ɗauke shi. Ta kuwa goye shi a bayanta, ta saka hijabi, ba za ka taɓa cewa akwai wani ɗa a bayanta ba. Sai a lokacin Annano ta ji sanyi a ranta, take kuma mamakin da take jin yaron har tsakiyar ranta. Kamar jira ake na ta goye shi, nan take jama'a suka fara zarye zuwa barka da dawowarta da kuma ganinta da aka yi. Su Ubaida ma sun zo, nan suka wuta da faɗan tafiyar da ta yi bata gaya musu ba. Ita dai murmushin yaƙe kawai take musu. Wanda suka tambayi kumburin fuskarta da jan idonta, ce musu ta yi bacci ta yi a hanya, kunama ta cije ta. Sosai suka tausaya mata duk da sun fahimci kamar ba ta cikin walwala, haka nan suka ƙwarashi firar suka tafi suka barta. Su Yusuf kuwa duk iya bincikensu ba su ga wata gawa ba, haka suka dawo suka sanar da Baffa. Ƙarshe dai aka tattara zancen aka ajiye sai bayan kwana 2 tukunna a yanke shawarar abin yi. Tunda ta dawo kusan komai ya canza mata, ba kamar da ba da kowa gidan ji yake da ita kamar ya lashe ta. Amma yanzu kaf yayinta iyakacinsu da ita ta gaida su idan sun ga dama su amsa, idan ba su ga dama ba kuma su ƙyale ta. Baffa da Jafar ne kawai ke kula da ita, sai Usman idan ya ga dama shi ma. Inna kuwa kada ran kada ham. Ga Baffa kuma da ya sa ta kula da jariri, dole ba don taso ba. Sai a hankali Annanu hankalinta ya fara ɗan kwantawa saboda ganin an bar zancen. Sai ga shirin da suka yi sati ɗaya, kwatsam zance ya fara fita wai akwai jariri a gidan. Maganganu suka fara yawo, hankalin Baffa ya fara tashi, musamman da zancen ya fara yaɗuwa wai ɗan Annanu ne. Tunda dai ba wanda zai iya haihuwa a gidan sai ita Annanon. Zaune suke a tsakar gida yau duk sun yi jigum-jigum, ba mai magana sai Inna da ke ta aikin kai kawon girkin dare da take yi. Annana kuwa tana zaune tana yi wa Inna wanke-wanke, jiki a sanyaye saboda tun daren jiya ta ji hira Inna da ke bawa Baffa shawara a kai yaron gidan mai gari, a ce tsintarsa a kai. Cikin sanyin murya Baffa ya ce mata, "Idan muka kai sa muka ce tsintarsa muka yi, kenan mun ba da damar da za a yarda da zargin da ake mana, saboda za a ga me ya hana tun farko mu kai sa sai da aka gano mu. Kawai dai na yanke shawarar aika sa can birni gidan marayu kamar yadda Yusuf ya ce min tun farko." Da wannan tunanin ta kwanta ta tashi, sosai take jin hankalinta a tashe saboda tausayinsa da kuma ƙaunarsa da take yi. A hankali Baffa ya ɗago ya kalli yadda take aiki cikin sanyin jiki, duk sai ya ji ƙaunar ‘yarsa da kuma tausayinta da na yaron ya ƙara shigarsa. Ya buɗe baki a hankali ya ce, "Zo nan Annano." Ɗauraye hannayenta ta yi ta taso a hankali ta zauna kusa da shi, ya kalle ta da kyau ya ce, "Annano, ba za mu bar yaron nan a gidan nan ba, saboda maganganun da ke yawo za su ɓata miki suna, su ɓata mana zuri'anmu. Shi yasa na yanke shawarar Yusuf da Usman za su kai shi birni gidan marayu." Kuka ta saki a hankali ba tare da ya kai ƙarshen zancen nasa ba. Shiru yana sauraron kukan nata, ganin ba ta da niyyar denawa ya sa ya dafa kanta ya kira sunanta. Ba ta ɗago ba sai ta dan tsagaita da kukan. Cikin tsananin ƙaunarta da ke rinjayarsa kowane lokaci, ya ce, "Annano, wallahi da ina da wani zaɓin bayan wannan, da ba zan raba ki da wannan ɗan ba, saboda ko ba komai mun taimake shi kuma ba san baiwar da Allah ya ɓoye cikin lamarin ba. Sai dai ba ni da wani zaɓin ko don gudun lalacewar sunanki." Cikin kuka a hankali ta ce, "Ba dan Allah kar ka biyo mutane, kar ka biyo maganar mutane, ka fasa abin da kai niyya. Ba fa ka taimaki marayan Allah da bai san kansa ba." A kula Yusuf ya ce, "Ki da Allah rufe mana shegen bakinki, ba dan shegen iyayenki da rawan kanki ba, da duk haka bata faru ba. Wannan yaron ya gama barin gidan nan, don wallahi ba zai zauna ba." Cikin takaici Aliyu ya karɓi zancen da cewa, wa ya sani ma ko shege uwarsa ta yi, ta zo ta haife shi. Katse su Baffa yayi ya ce, "Ko ma dai me shi yaron nan baya da laifi ta ko ina, kuma kamar yadda Anano ta ce mun yi niyyar taimakawa saboda Allah, kuma za mu yi." Tunda suka fara magana Inna ko kallon inda suke bata yi ba, sai a lokacin ta kalle shi cike da mamaki ta ce, "To yanzu abin da take so shi kake nufin za a yi ko me?"
Eh, ya faɗa kai tsaye tare da kallon Jafar da tunin jaririn ke hannunsa yana ɗan jijjiga shi. Saboda daga shi sai Annano ne kawai ke ɗaukarsa a gidan. Sai ina idan za ta yi masa wanka, amma ko Baffa san bai taɓa ɗaukarsa ba, iyakaci dai yana tausayinsa, shi ma saboda Annanansa na son sa ne kawai. Cikin sakewar fuska ya ce, "Jafar, me shawararka akan hakan?" Kallon yaron yayi ya kuma kalli Annano ta yi zuru cikin hawaye, sai ya ji tausayinta da ɗan, don haka ya kalli Baffa ya ce, "Baffa, shawara ta ɗaya ce, komai za ka yi, ka yi shi domin Allah, ba don wani ba, ko kuma ba don wani abin da za a faɗa ba." Murmushin ƙarfin hali Baffa ya saki, cikin jinjina kai ya ce, "Usman da Jafar, ku shirya zuwa jibi za mu kai Annano gurin Goggo tare da yaron, zuwa wani lokaci idan kuma ya lafa sai ta dawo." Ajiyar zuciya ina ta sauke, duk da dai ba haka ta so ba. Domin ita ta so ne siyar da ƙwallon mangwaro su huta da ƙuda, amma ko hakan ma da sauƙi. Saboda ita dama damuwarta zaman yaron ne a gidan ba ta so, ga Anana da shegen taurin kan tsiya saboda samun ɗaurin gindi daga Baffa. Yusuf da Aliyu kuwa miƙewa suka suka fice wasu saboda takaicin hukuncin da Baffa ya yanke na barin yaron a gidan. Anana kuwa jikinta ne ya sanyi, ta matsa ta riko hannun Baffa ta kalle sa, hawaye na gangaro mata ta ce, "Baffa, Allah zai saka maka mafificin abin da kai. Ko da bayan ranka ne." Shafa kanta ya ce, "Allah ya biya ni ta hanyar kawo farin ciki da haske mai ɗorewa a rayuwarki, Annanuna." Jafar ne ya katse su yanayinsu na shauƙin uwa da ɗa, ta hanyar cewa yaron har yanzu ba shi da suna. Fuska Annana Baffa ya kalla ya ce, "Annana, zaɓar masa suna." Sun koyar da kai ta cikin fargaba ta ce, "Abdulshakur." Sai na suna ji suna gani, Baffa ya sa Jafar ya kama rago ɗaya ya yanka wa yaron aka raɗa masa suna. Abin ma sai daina ba su takaici, saboda ganin yanzu kan Baffa kawai wahalar da kansu suke yi, su kuma sun cire hannunsu, musamman Aliyu da ya tsani ko da ganin yaron. Kafin jibi ranar tafiyar tasu, gata da kulawa sosai Baffa da Jafar suka shiga nuna mata, har ma da Usman da yanzu Annano take bashi tausayi. Ganin Allah ya ɗauki son abin da bata da alaƙa da shi ya sa mata kamar jininta, sai yake ganin hakan wani ɓoyayyen sirri ne daga Allah. Ranar da za su tafi sosai take kuka kamar ta tafi kenan, musamman ta ga Inna na farin ciki da tafiyar tasu, don har Allah Allah take yi su wuce. Ba su shiga motar Manda direba ba saboda gudun tsegumi, kai tsaye doguwar tafiya suka yi da ƙafa har bakin babban titi kafin suka shiga motar Yola. Tunda suka iso ta ji hankalinta ya fara tashi, hakanan take jin faɗuwar gaba. Direct wata unguwar talakawa suka nufa cikin adaidaita sahu. Jafar ya san gidan, yana nuna mai Nafef ɗin inda za su bi. Har bakin kwanan layin gidan aka ajiye su. Nan ba fa ya biya sa, shi kuma suka gangara suka shige lungun. Ba ta tafiya suka yi ba suka iso gidan. Jafar ne a gaba yana kwaɗa sallama suka shiga madaidaicin ƙaramin tsakar gidan. Asiya, matar ƙanin mijin Goggo da ya rasu, ta fito ɗakinta tana sanye da hijabi, tana ganin Jafar ta washe baki tana musu sannu da zuwa, tare da ɗauko musu tabarma tana cewa, "Gashi kuwa gwaggon bata nan, tana can gidan da take aiki, rasuwa aka yi musu, matar gidan ce ta rasu gurin haihuwa. Allah sarki, Allah ya ji kanta," cewar Jafar da ke ƙoƙarin juyawa waje ya faɗa Baffa da Usman gwaggon bata nan. Kallon hijab ɗin Anano Asiya ta yi, ganin sai nuku-nuku take yi ba ta son a san me a ciki, ta ce, "Annanan gwaggo, ba za ki zauna ba ne?" Ƙoƙarin zaman take yi Jafar ya sake shigowa yana kallon Asiya ya ce, "To wai za mu samu wanda ya san gidan da gwaggon take sai ya kai mu?" "Eh, bari na leƙa, Bello yana nan a waje, sai ya kai ku, ya san gidan." Ƙofar gidan ta nufa sai ta gaida su Baffa kafin ta kirawo Bello a gidan maƙwabtansu inda suke kallon ƙwallo a ɗakin abokinsu. Sallama suka yi mata suka nufi titi. Bello kan yana tare mai adaidaita sahu, kwatancen gidan ya yi masa, don shi kan baya son ya rasa kallon ƙwallonsa. Domin yau wasan yana ɗaukan zafi sosai. Yana fara kwatancen gidan mai adaidaita sahun ya ce ya gane, saboda gidan ba wani a ɓoye yake ba. Idan ka je unguwar dama masu adaidaita sahu ba sa shiga sam. Ba sa shiga layin don mungwayen soldiers ɗin da ke cin uwarsu na gadin gidan. Nesa kaɗan da gidan ya tsaya, ya nuna musu gidan da hannu, suka biya shi ya juya. Suka nufi gidan, kowannensu gabansu na tsinkewa saboda ganin gidan da aka ce musu nan ne, ga sojojin da suke hangowa tun daga nesa. To masu sauraro, a nan za mu dakata a Izina kashi na 5, sai mun haɗu da ku a kashi na 6. Kar dai ku manta da yin subscribing, kana ku taɓa alamar.